Rahotanni daga manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sun tabbatar da cewa Iran ta kai hari da makami masu linzami a yankin Dimona, inda ke kusa da cibiyar binciken nukiliyar Isra'ila. Sai dai har yanzu babu wata hujjar tabbatacciyar da ke nuna cewa makamin ya bugi cibiyar nukiliya kai tsaye. Abin da aka fi tabbatarwa zuwa yanzu shine cewa makamin ya faɗa ne a kusa da yankin Dimona ko kuma kusa da cibiyar, ba lalle a cikin cibiyar kanta ba. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.